A daidai lokacin da aka kaɗa tamburan siyasa, mutanen da suka sai fam suka ciccike domin neman takarar mukamai daban-daban suna hidindimun mai da forms ɗinsu zuwa ga ofisoshin jam'iyyunsu domin neman takarar kujerun da suke nema. Dr. Mika'ilu Barau, ɗan jihar Zamfara, shi ma a jiya 14 ga wannan wata na Mayu 2026 ya yi tattaki zuwa babban ofishin jam'iyyar ADC da ke Abuja don mayar da fom ɗinsa da ya cike na neman takarar sanata mai wakiltar Zamfara ta Yamma. Wannan tafiya ta samu halartar manya-manyan jigajigai, aminai, a abokan aiki da kuma 'yan uwa da abokan arziki. Queen Amina TV ta kasance a wannan wuri domin hira da Dr. Mika. Ga yadda hirar ta kasance, a yi kallo lafiya.
Dr. Mika, ya na ganka yau cikin farin ciki haka? Me ka zo yi, don na ganka ga ka a ofishin ADC a nan Abuja?
To, assalamu alaikum.
Na'am.
Queen Amina TV.
Na'am.
Na zo ofishin ADC ne domin in yi submitting, in bayar da form ɗina na takarar sanata a Zamfara West, insha Allah. Form ɗin gashi nan, ina jin ina farin ciki.
Na'am. Ya kamata mu ga wannan.
Da zan nuna miki.
Ni ce ta farko ko? To, masha Allah, ina son in ga wannan fom ɗin. Eh.
So wannan
Kada ka damu da ana yayyafi, albarka ne daga sama'u ke saukowa. Masha Allah. To, sake juya mana ta can mu gani. Yawwa. Masha Allah, ADC.
Ta ADC.
Eh. To, ku taɓa mana, ku taɓa. Yawwa, Dr. Mika'ilu Barau ke a nan ofishin ADC a Abuja. To, yanzu za mu shiga saboda a yayi submitting form ne shi, insha Allah.
To, kamar da kuka gani dai, an submitting form, Dr. Mika'ilu ya ba da form kuma komi ya yi kyau.
Sai dai aika ya ce mutumin kafa.
Bayan haka ne aka dawo a Dr. Mika'ilu Barau ya sami zantawa da aminai waɗanda suka yi mishi rakiya a wani ɗakin cin abinci inda aka tattauna kafin aka kai ga ma a yi taɓa kalashe. Wannan tafiya ta samu albarkar abokai, ga Honorable Gazali shi ma ya kasance a wurin. To, bayan nan ne kuma fa aka dukufa wurin cin abinci. Kai, a wannan wurin gaskiya Dr. Mika'ilu Barau ya burge sosai saboda ya yi hidima ga mabiyansa waɗanda suka kasance tare da shi, suka dafa masa baya. Kamar yadda kuke gani, shinkafar da ke wannan wurin ma ta kai kala takwas. A mukan Queen Amina TV mun sha kallo kuma mun ci abinci. An yi shinkafa, an yi taliya, an yi kaji, an yi kifi, akwai naman rago, akwai naman akuya, akwai naman sa, akwai naman maiki idan ma kana so. Duk wanda dai ya burge ka, ko naman raƙumi ne, an same shi a wannan wurin kuma an ci an ƙoshi an yi maƙil. Daga wannan zaman mun samu zantawa da wani amininsa shi ma da ya zo. Za ku ji yadda hirar ta kasance. Dr. Mika, alhamdulillahi, taro ya yi kyau. Honorable Gazali shi ma ya tofa albarkacin bakinsa a inda ya ba da shawarwari muhimmai waɗanda za su taimaka ma wannan tafiya. A halin yanzu dai haka dai wannan zama ya kasance. Babu dai abin da dai ba a ci a wannan wuri ba kamar yadda kuke gani. Zama ya yi kyau. Zantawa da muka yi daga ɗaya daga cikin aminai ya kasance a wannan wuri. Ku saurari hirar.
Yawwa, to barka da zuwa.
Barkanmu dai.
Na'am. Ina so in san sunan malami.
Sunana Suleiman Usman Yusuf.
Ok. Suleiman Usman Yusuf. A wace jam'iyya kake?
To, da ina APC. Amma yanzu saboda tafiya na talakawa, na jama'a, na dawo jam'iyyar ADC. Jam'iyya mai alamun nasara. Jam'iyya mai cike da mutane masu mutunci da daraja.
To, gashi na ga ka kasance cikin tawagar da suka raka Dr. Mika'ilu Barau wurin submitting form ɗin shi yau a ofishin ADC na ƙasa, wato da ke nan Abuja.
Na'am.
A ma'ana kenan kana tare da shi, kana goyon bayan shi.
Bayan ma maganan jam'iyya, mu muna tare da mutane wanda muka san suna da ideas, suna da tunani da zai ciyar da al'umma gaba. Muna tare da mutane kamar shi Dr. Mikael Barau.
Barau.
Muna tare da kasancewar shi mutum ne, kowa ganin shi kika yi a fuska, kin san mutum ne da yake da muke da tunani na ƙwarai a kan shi. Muna tunanin ba irin mutanen da za a tura mota ba ne su bar mutane da hayaki. So mutum irin wannan da kake gani jajirtacce ne, da kake gani a yanzu yadda ƙasa take ana buƙatan irin su. Mutum ne da ya kamata duk wani goyon baya da ya kamata mu bashi, za mu bashi. Sai kuma ya kasance ma idean jam'iyya ya zo ɗaya. So hakan ya sa duk 'yan takara, ina da abokanai da yawa daban-daban a jam'iyyoyi daban-daban. Babu wani wanda na sa ƙafa wai don ko in raka shi wurin siyan fom ko mai da fom kamar shi, wallahi babu.
Na'am. To tun da har ka yi wannan bayani, kuma na ji ka ce wai har ma a ido idan aka ga Dr. Mika an san cewa zai iya. Kai menene kake ganin Dr. Mika zai iya yi wanda ya fi mutanen da suke a wannan position yanzu?
Ok, to da farko a kowane ɗan takara yana da ajandan shi, yana da tsarin ci gaban da yake so ya kawo ma al'umma, yana da kaman ɗan kauce kaɗan. Duk wani ɗan kasuwa za ki ga kasuwancin shi tana da ta ta'allaka ne ga wani matsala da ya gani a al'umma. Daga nan ake samun idean kasuwanci, me za ka yi da zai kawo sauƙi. So duk wani ɗan takara shi ma idan ya zo takara yana da idean wani abu da yake so, yana da tunanin wani abu da yake so ya canza a al'umma. So amma Dr. Mika, duk da ni da shi ba mu yi magana me ajandan shi ma mutane ba, amma akwai wasu qualities da yakan zama general qualities ne. Mutum da yake son jama'a, mutumin da ɗan dama da ya samu kaɗan ya iya yalwata ta, kaga kaman gama garin, kamar ya samu duka gari ne. Mutumin da bai gudun jama'a kuma yana haba-haba da jama'a, yana ba su girma na a matsayinsu na mutane da sauransu. Mutumin da ya san darajar jama'a, muna sa rai kuma mutum ne da yake da ilimi na shugabanci, ko daga alaƙar shi da mutane ka san cewa mutum ne wanda zai iya jagoran jama'a. So irin waɗannan mutanen su muke gani ya kamata su samu dama saboda su yi ma al'umma aiki abin da ya kamata. So even without ka tambaye shi menene ajandan shi, alaƙan shi da mutane da zamantakewan shi da mutane kaɗai ya riga ya baka ajanda. Ya nuna maka cewa wanda idan ya zo ne duk abin da ya kamata a ma mutane na ci gaba za a yi musu.
Sai dai aika mai ya ce mutumin
To bayan an ci an gama lashe-lashe da tanɗe-tanɗe, wasa da dariya, an tattauna.
So sai ya ce to kuma I hope things are happening in the grassroots. Na ce ai dama grassroots muna nan tare da su.
Lallai Dr. Mika'ilu Barau jarumi ne kuma masoyin al'umma ne, mutum ne grassroots person kamar yadda kuke gani.
Insha Allah da mun ƙara wanga yaƙin za a ce sai a ci gaba.
To dai haka muka kawo.